Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi haƙuri, kada ku kece mun mutunci na.
Allah ware.
Tsautsayi ne maso.
Kina shegiyar za ki gaya mana wani wannan maganar banzar?
Mai siyan ka.
To wallahi yau sai kin ɗana ta uwar. Kai. Ku ɗaga min ita, ku tura min ita cikin waccan duwar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato kenan ku 'yan iska kenan. Kun zo daji, kun kawo 'yar mutane. Kuna son ku mata faɗe ko? Ko kuna neman ku kece mata mutunci?
Kai da Allah dakata. Kaga wayanda suka yi ma kala da kantawaye a nan wajen? Ka duba idanuwa na ka gani.
To wallahi bari in faɗa muku kuci. Duk wanda ya kuskure ya taɓa wannan yarinyar sai na haɗa shi da hukuma.
Damage.
Ok, haka ma kace ku. Hello officer. Da Allah ku zo yanzu ƙauyen Hayin Malam yanzu yanzun nan. Wasu ƙananan 'yan iska ne suka sa wata yarinya a gaba suna neman su yi mata fyaɗe.
Tsautsayi ne.
Eh, yanzu ma kuwa. Sai kun zo yanzu.
Mai siyan ka.
'Yan sanda? Oga, gaskiya mu fa za mu zara hannunmu daga cikin wannan harkar. Saboda jin kunne na na ji a gidan rediyon Ardo an ce duk wanda aka kama shi da laifin fyaɗe ɗaurin rai da rai ne. Su kaga gwara mu zara hannunmu a cikin wannan
Kai da Allah gafara, da ina ganin ka cewa wani kikkiɓe ban namiji, amma ashe zaɓen banza ne.
Wai da gaske ne ka ji wannan maganar?
Jin kunne na na ji ta.
Kai oga, duk yadda nake so na faranta ma, ban kai yadda nake son kaina ba. In yi magana 'yan sanda, shekara 25 a gidan yaro ba nan ba ce. Don haka Allah ya ba da sa'a.
Amma dai an yi asara.
Wato kai ne ƙaramin ɗan iska ko? To kai ba 'yan sanda ba. Ni zan yi maganin ka da kaina.
Kai dakata! In banda na ji ka ambaci 'yan sanda, da ni da kaina zan ragargaza kai. Sai na ragargaje ka, amma kawai albarkacinsu da ka faɗa. Shi yasa kawai zan ɗan ja saba.
Banza ƙaramin ɗan iska. Tsaya mana ka gani, da sai na nuna ma kai ɗan iskan ƙauye ne. Banza kawai.
Na gode.
Ke kuma baiwar Allah, me ya kawo ki wannan dajin da har waɗannan 'yan iskan suke neman su kece miki mutunci?
Itace na zo.
Tsautsayi ne masoyin rigima.
Ba ku da maza ne a gidanku?
Mai siyan ka in har babu shiri ya yi gwaram. Ko da yaushe an fi tsoron su fitar.
Ki tashi, mu je in raka ki itacen.
A tangaran ya
Dan kin gani nan nima baƙo ne yanzu na shigo wannan ƙauyen. Ban san ko ina. Ina son daga can sai ki raka ni gidan mai gari. Ko ina.
A'a, a bar itacen kawai, mu je in raka ka gidan mai gari.
A'a, ba za a yi haka ba. Mu je in raka ki icen saboda mutanen gidanku idan kika koma ba ice, na san ba za su ji daɗi ba. Daga nan sai ki raka ni gidan mai gari.
Tangaran, tangaran.
Kamar an jiƙa kwaki. Cikin ne dai har yanzu?
Wallahi Alhaji, cikin ne yake min ciwo.
Gudawa ce?
Wallahi ita ce, mai gida. Na shiga ban ɗakin nan ya fi so 70 ina gudawa.
La ilaha illallah. To, ko mota ya kawo a kai ki asibiti?
To mai gida, duk yacce ka ce haka za a yi.
Ko da yake bari a kira in nisa mai janwai.
To ba damuwa, mai gida.
Ko?
Ba damuwa.
Salamu alaikum. Amma wa alaikum salam. Eh, ina nan, ga na fitowa.
To a dawo lafiya, mai gida.
To, madalla, madalla.
Tangaran siyan mai kasada.
Wane ne? Kalle? Yaya? Lafiya kalau.
Wallahi wai wannan yarinyar ce Mafi da magani a jeji tare da wani yaro dan binni, suna can suna ta iskancin su.
Kuma kuka basu? Mu fi da wannan jikar inna?
Eh, ita mana. Jikanya innabi. To shine Tanko ya ce in zo in isar da saƙon.
To ka samu Tankon. Ka gaya masa. Ya haɗa majiya ƙarfi. Matasa. A ɗebi makamai su rabu daji.
Ba matsala.
Ka ji ko? Su same su su bar mai.
Ba damuwa.
Eh, ita tsaya da ranta, shi kuma wancan a ƙaddamar masa, amma fa kaga masu lafiya za a samu. Ba irin ka ba.
Wannan
Ka faɗa ɗaya da rabi.
Wannan sabon salo kenan.
Sabon wa?
Sabon salo.
Kada na gafara can.
Haka nake aiki da.
Eh, to je ka.
Alhaji, da wata ran za ta haɗo mun ɗan gwada ma shi.
Ka manta sirikin Tankwa ne ni? Ka manta a ƙarshen Tankon kake?
Shikenan, an gama.
Oho.
An gama, shikenan. Magana ta ƙare.
Za ka tafi ko ba za ka tafi ba? Kun sauri ka ne a neme su a rasa. Iyo wani gun da ita. Dan wallahi abin kunya wannan gaba suka bashi ba baya ba. A jinin ubanta ta biyo. Wanda yake haike ma ina ya ga uba.
Wai mai gida, menene kake ta ɗaukan iska kamar jirgin sama? Ni ka ɗika mun bayani. Ka shigo min gida ko sallama babu, me ke faruwa?
Ki ba gare jirgin sama ba ma? Eh, hegiya ce dai. Hegiyar yarinyar nan. Wai sai hau sun tafi da wani yaro, wai sun yi jeji, wai an gansa a jeji ha zance iya kara ɗaya zo ya faɗa. Yanzu a yarinyar da za ta mana.
A mai gida, ya haƙuri, ya haƙuri.
Wata haka ta mana, yar ma haka za ta mana.
To yanzu kai menene na kuka abin da gada ta yi?
Kai magana inda da zai yana baki.
Sai da na ce maka kai fita daga harkan yarinyar nan. Yarinya kowa ya tsane ta duk garin nan. Kai kana ce ka fita daga sabgarta.
A bayan gyama ne ina yin tsinanniya ce. Allah, ina ji wannan kai ah wannan ɗi wanda ya cikin hegen ma wanda yana da jini da Fir'auna.
Shi yasa ɗazu ta lallaɓo za ta ja min yasu da.
Iya? Dan siyasa?
Ƙwarai.
Ina ta ina take hana hana ke? Ta da ban cikin ansa ba. Na'am. A to tana nan ashe na ɗauka ta ja ta ɗin.
Bata ja ta ba, mai gida, ai na hana.
Alhamdulillahi. Barka. Ai kama da take ta ke ki fita daga ido na in rufe. Wallahi tallahi kin ga na rantse miki, ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni. Kuma wallahi ni ɗin nan da kike gani yarinya da ba ke mai yata ba sai ta kai ki tabaro ki in kika yi wasa. Irin ya ce wallahi wannan ba dan dai ban ga babanta ba, amma duk inda ya kai wanda ya cikin wannan yarinya ina jin jinin Fir'auna ne. To daga yau ba ni ba ke ba ita. Ko biki ji ba? In ba haka ba ni kuma wallahi ba ni ba ke. Ina magana kina wani mi mi mi.
Mai gida, ka yi haƙuri, ai ni ma ba zan ci gaba da barin su su yawo tare ba saboda ba dai yarinyan ba ta ji wallahi. Ka gaya mata, ka gaya mata ba ta ji, ta liƙe wa 'yar shegiyan nan.
To ko ki ji ko ka ki ji, yanzu ne ki ji. Ba ke ba ita. Ko biki ji abin da na faɗa ba ne? To za ki ce min kina wani zumbura baki kamar kin tofo magana?
Tana wani abin bari da ki gani.
A mai gida ya ya haƙuri mai gida.
Allah sai Ta.
Ya haƙuri. To kin dai ji na gaya miki, kin ji abin da kanwa uwar taki ta je ta yi. Kin dai ji ina gaya miki ina raba ki da ita kina ƙara liƙewa. Kin dai ji abin da kanwa uwar taki ta yi.
Gaskiya babu, ku daina karar da abin da ku ji ba ku gani ba.
Ka ji yarinya mara kunya, me yasa baki wa ma'aifin naki ba sai ni?
Tangaran siyan mai kasada tangaran, a tangaran jida babu shiri ba a tsira ba.
Ga wannan.
Yauwa malam, na gode. Mu je in kai ka gidan mai gari.
A'a, ba sunana malam ba. Sunana Amar. Ke ko malama, me sunanki?
Sunana Mufida.
Mufida. Wow, nice name. Suna ne mai daɗi sosai, ko da yake dama sunan yana kama da mai shi. Yanzu ina ne hanyar garin naku? Sai mu je mu fara zuwa gidanku. Idan muka aje itacen, sai mu wuce gidan mai gari ki nuna.
A'a, mu dai fara zuwa gidan mai garin.
A'a, mu fara zuwa gidanku. Idan kika aje itacen, kin ga ai kin gaji da sauransu, na ga kin yi guje-guje da mutanen nan. Idan kika je kika aji, sai ki fito a hankali sai mu je gidan mai gari.
A'a, mu dai fara zuwa gidan mai garin zai dai fi tukuna.
Da alaman zaki gardama sosai. Ki haƙuri, mu fara zuwa gidan naku.
To shikenan, mu je.
Ok. Ina ne hanyar garin?
Nan ne.
Tangaran siyan mai kasada tangaran, a tangaran jida babu shiri ba a tsira ba. Tangaran, tangaran.
Abin da nake so da ku shine kar mu shiga gurin nan fa in ga siffar imani a gurin wani. Saboda matsawar gayan nan bai buɗa ba, to ni ne zan buɗa. Matsawar muka shiga jejin nan ba a samu ni ya datse ma kafa ni na cire ma kai ba, ya wuce ya bata babu yashi, to fa muradi na ba zai cika ba.
Ai ba ka da matsala, kwantar da hankalinka kawai, sai mun gididdaba shi.
Ni datse ma kai.
An gama, masta.
To kai ka yi shiru baka ce komai ba.
Kawai kaya ne a kaina, ba na son yawan magana. Kawai mu je mu bazar da shi.
Muna shiga fa karfa.
Kar ka damu.
Buɗa.
To mu je din.
Kai, kai Tanko. Tanko, ina za ku da wa'annan mugayen makaman kamar wanda za a je yaƙi?
Yarinyar nan ce jikar Innabi, muka ganta da yaron nan ɗan bunni a cikin gona. Shine kawunta ya ce mu je mu sami yaron mu ɗan gididdiba shi.
Subhanallahi, da hankalinsa da girmansa da komai zai sa ku yi wannan ɗanyen aikin, Tanko?
Ai lalata musu yarinya fa zai.
Tanko, in tambaye ka tsakaninka da Allah, me ka gansu suna yi?
Turmi da taɓarya za su yi, ba kure ba mure, na sani.
Inna lillahi wa inna raji'una. Kai Tanko, ka yi tsoron saduwa da Allah. Wannan magana taka bai yarda da ita ba, ku kuma kada ku yarda da wannan magana da yake yi.
Awa dan wahala.
Kai Tanko, wa kake ga wannan bakan maganar? Iye? Wai wa kake ga wannan bakan maganar?
A ni ba da kai nake ba.
Ka ce ma da ni kake mana, fatsararren banza mara kunya. Ka ga inda zan yi da kai a yanzun nan.
Ko kuma da kuka ɗauko makamai, to me za ku yi? Eh?
Kawai zuwa za mu kaddamar masa.
To kai Tanko, ku zo mu je in je in gani a idona.
In Allah ya riga ya saka maka kaddara a dangin ka shiga uku. Wallahi, hatta tumaki ma da dabbobi in ka wuce zindanka suke yi. Allah ya kawo kaddara cikin yaya. Ha? Wani irin shashancin banza ne wannan? Ya kake tsaya nan kuma ina aikin da na ma?
Wallahi tallahi nake gaya ma, mun riga mun gama aiki. Ni da Tanko kawai ya zo ya tarwatsa mana tafiya.
Waye?
Malliman mana.
A to akan me?
Saboda gulma mana da tsugudidi.
To mu je mu tattara wayansu mana, mu je mu same su.
Ai ya riga ya tattara su, sun tafi can.
Can jejin?
Can suka tafi.
To wai ina ruwansa akan wani dalili ne shi ina ruwansa da abin ne?
Wai shi ma dan ya je ya gane wa idon shi ya tabbatar da abin da yake.
Jajja haka mu je dajin. Wuce mu je, wuce mu je jejin.
Kenan mu je.
Mufida! Mufida! Mufida, ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya.
Wannan ƙawarki ce?
A'a, 'yar uwata ce.
Ha, dama shi nan da ke bani labari akan shi?
Shi ne 'yar uwa.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A'a, ai wannan ba komai ba ne. Sannan kuma hasali ma ai ba wani taimakonta ne ba ma, ita ce ma ta taimake ni. Dan ni fa ganinta ne ita kaɗai tana tafiya ta ma ɗebo ruwa ta bani na sha. To shikenan, yanzu ni abin da nake so ku yi haƙuri mu je gidanku in raka ku saboda in ga gidanku. Ai an riga an zama ɗaya ko?
To yayi, ba damuwa, mu je.
To mafi ce inna Habi ko?
A'a, kakata ce ta wurin uwa. Mahaifiyata ta rasu ne tun ranar da ta haife ni.
Wato Habu ɗan uwanta ne kenan.
Eh, ƙaninta ne. Hanne da kuma yara duk 'ya'yansa ne.
Na fuskanci kina cikin wani hali. Ya kamata ki je ɗaki ki haɗa shayi ki sha sai ki dawo ki same ni ina nan. Kada barazanarsa ta sa ku sare. Yana yin haka ne domin ya sa ku tsorata ku janye ƙarar. Don haka kada ku suke ku yi abin da yake so ku janye ƙarar. Za mu yi nasara albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk abin da yake hannunsa zai da hannunmu. Ni dai kawai abin da nake so ki zamanto jaruma mai da kakkiyar zuciya. Ok, babu kuma da taya mu da addu'a. Amin, na gode. Sai an jima. To ba
Tangaran siyan mai kasada tangaran. A tangaran
Fida, ke kin gama?
Eh, na gama.
Za mu ci gaba kenan.
Haka na wuni wannan ranar zungur cike da damuwa.
Tangaran siyan mai kasada tangaran. A tangaran jida babu shiri ba a tsira ba. Tangaran, tangaran, tangaran,
Kin ji ko? Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Kin ji ko? Ƙaddara. Ke kuma irin taki ƙaddara kenan. Da haka ki rungumi ƙaddara. Allah ya ce ka rungumi ƙaddara mai kyau da mara kyau. To ke irin taki ƙaddara kenan. Da haka ki daina kuka, ki yi haƙuri. Wata rana sai labari. Kin ji ko?
Inna, ta yaya za a daina kirana da 'yar gaba da Fatiya? Saboda Allah inna, sun yi min adalci kenan. Saboda sun yi abin su ni kuma sun bani da hukuncin mummunan aikinsu.
Ki daina faɗan haka. Ki daina ɗora iyayenki laifi. Kin ji ko? Mahaifanki ne. Kakki haka, Allah sai kama ki idan kina gaggaya musu munanan maganganu. Kin ji?
Wallahi inna, na yi nadaman fitowa ta tsatsan su.
Ba komai, akwai wanda ma ba shi bai ma samu gaba da Fatiyan ba kuma ya rayu. Kin gane? Da haka ki yi haƙuri, ki daina kuka. Wata rana fa sai labari. Kuma za ki faɗa ko nan in mutuwa ne nan fa za ki ga faɗa ki ce kai inna ku ta faɗi wannan magana. Gashi na manta kamar an yi ruwa an ɗauke.
A'a inna, a'a inna, dan Allah ki daina faɗa min wannan kalmar. Idan kika mutu inna, ina zan saka rayuwana? Dan Allah inna, ki daina wannan maganan, ke kaɗai kika rage min a duniyan nan.
Ki yi haƙuri, kina ji ko? Ki daina koke-koken nan. Kar ki je ki ji a kanki wata larura. Ba komai. Allah yana sane da ke. Kin ji kam? Ki yi haƙuri, kin ji? Kin ji Mufida? Ki yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Zai wuce, kin ji?
Ke da ke tunanin abin farin ciki, maimakon a ga murmushi a fuskarki sai a ga hawaye yana gudana a kan kumatunki.
Ina tuna abin da ya biyo bayan farin cikin ne. Domin sai da na gwammace dama ban taɓa shiga wani farin ciki a rayuwata ba. Domin rushewar wannan farin ciki shine ya kawo sanadiyyar rushewar majinginar rayuwata.
Kina nufin inna kenan?
Inna, kin san menene?
Me aka yi? Ya aka yi?
Burina na yi karatu kamar 'ya'yan mai gari. Na gina miki katon gida a birni, in tara miki hadamai da za su rinka yi miki hidima.
A'a. Wato ke burinki kenan? Ki bai da ni 'yar gata. Komai sai an mun ko? To ni ba shine burina ba. Ni ba ni da wannan burin a na duniya irin wannan. Ni burina in ga kin samu miji mai kuɗi, mai hali, mai mutunci, mai tsoron Allah, wanda zai riƙe min ke tsakani da Allah, kuma ya ɗauke min ke daga cikin wannan ƙauyen ya kai ki birni. Ki je can ki huta, kin ga kin huta da adawa Habu da matarsa. Kin ga ba su da kirki, mata Habu ba ta da kirki, Habu bai da kirki. Kin ga adawa ta ƙare. Kuma mijinki shi zai jajirce ya tsaya a kanki, wanda ba za su samu daman da za su cuce ki ko su yi miki wani abin da ba daidai ba, ko ba haka ba ne? Yawwa. To ai shi ne. Saboda kin ga idan
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Wai ana sallama da Mufida.
To tana zuwa.
To.
Inna, ya ban san mutum ba za ki ce ina zuwa.
Sai kin san mutum da in zai zo suna sallama da ke sai kin san shi sannan za ki je? A'a. Maza maza maza, ungo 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 kwatace maza. Ga mayafi. Ungo mayafi, ungo ungo maza tafi. Ta maza maza.
Tangaran siyan mai kasada tangaran. A tangaran jida babu shiri ba a tsira ba. Tangaran, tangaran,
Alaikum salam. Kin dawo? Ya tafi? Kin kore shi kenan.
A'a inna, ni ba koran shi ne ba.
Ya baki kore shi ba. Haka kike yi, abinda kika saba yi ne ai. Watsa ya tukun tambaye ki Mufida. Wai ke ba kya son ki aure ne? Aure fa shine cikakken rayuwar mutum fa a duniya. Ke kin zauna kenan ba za ki aure ba Mufida? Duk wanda ya zo ya ce yana son ki sai ki kore shi?
To amma fa inna, kin fa san fa ba a auren mara asali.
Ke? Ke? Kan ƙara jin wannan magana a bakin ki. Ke kuma in suka zo sai ki ce musu baki da asalin? Eh?
Ni ban ce ba, ki yi haƙuri inna.
To ki shiga hankalinki ki kiyaye ni, wallahi ranki zai ɓaci. Kin ji ko? Kowa ya zo sai ki kore shi, kowa ya zo sai ki kore shi. Haka ake rayuwa.
Tangaran siyan mai kasada tangaran.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya kuwa na ganka a nan shiru ka shiga cikin tunani, ina ta magana baka ji ba?
Lafiya kalau.
Anya ko lafiya?
Lafiya kalau wallahi, ba komai.
To ko dai mutum ce ta taba ka?
A'a. Ba ita bace.
Ka tabbata?
Ƙwarai da gaske.
To ina take ita din da na ganka a nan kai kadai?
Eh, ina ji tana cikin gida.
Okay to. Bari in je in canza gyale na saboda idan inna ta kama ni da shi na shiga uku, sai in kira maka ita.
Ke ma kiyaye shiga irin wannan ki je gaban inna.
Wato ke ba za ki aure ba kenan, kin dinga zama kenan ba za ki aure ba? Ke kaɗai ce Allah ya ɗora wa irin wannan ƙaddara?
Uwa.
Na'am yar uwa, ya aka yi?
Inna?
Dan Allah, na ɗauko tsawo kamar lisha.
Yar uwa, ina ta kiran ki, ina ta kiran ki tun ɗazu baki amsa min ba.
Ya aka yi yar uwa? Suke dai kin iya kiraye ka ce wata makauniya.
Ke dai Gaskiya ba ƙaramin dacen saurayi kika yi ba.
Ta samu ni.
Wannan ɗan birnin fa tun ɗazu yana ƙofar gida yana zaune yana jiran ki.
A wai dama bai tafi ba, yana waje?
Bai tafi ba mana. Ni ko ga dukkan alamu ma gani nake kaman yana cikin damuwa. Dama ni da tun da na gan shi yana cikin damuwa da na ce Allah ya sa wannan damuwar nasa baya tare da alaka da ke.
Yar uwa, wani alaka da ni? Dan Allah ki bar wannan zancen, ba haka yake ba.
Ai kya ce a bari mana, ja'ira. Sai ki ce a bari. Saboda ba kya jin magana. Ba kya so ku yi aure ko?
Ina ba fa zancen ki bane.
To wai mun ba zance ke mun shiru ba ka fasa miki baki. Ja'ira kawai.
Kinga, kinga.
Wace me ya same ki ne tukuna wani tambaye ku? To dakata. Ni zan gaya muku Allah, idan kuka kuskura ba ku fito da miji aka yi muku aure ba, kuna yawo a cikin gari zagadan zagadan da ku ba kun ki ku fito da miji ku aure. Ni yanzu nan zan gaya wa malam liman, in je in gaya masa ya yi sanarwa a masallaci, yanzu za ku samu wanda za a sadaukar da ku. Duk ai muku aure a sadaukar da ku kaman waina.
A inna, abin ma ba zai kai haka ba.
Inna, sadaka.
Gaskiya yar uwa ke ma ki gyara.
Sadaka kuwa.
Shalelan taki.
Hau kaman waina za a sadakar da ku.
Yanzu dai ko tunda wannan tsohuwar ta riga ta fusata, tashi mu tafi kafin mu dawo ta huta.
Yanzu ne. Babu wani zancen fusata, zancen gaskiya nake faɗa.
A tangaran jida babu shiri
Ma he mi.
An tsufa ɗin. Kin san ka zama kenan, ke ba za ki aure ba kenan, ko sha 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 kawai.
Amma dai yar uwa, kada a ce wannan duk ɓataran da kike na faɗan inna ne.
Eh wallahi yar uwa, kin san innan ce ba ta da idan ta faɗa abu da gaske take, ba ta wasa.
To amma dai tunda ke kin riga kin san shi kike so kuma kin hidda shi, ki fiddo shi mana ɗora maka auren nan a matsayin mijinki. Tunda dai ni na ga ba shi da kowane makusa, ba yi da kowane abu da za a ce an kushe shi da shi. Sai dai ma a ce son kowace ƴa mace.
Eh yar uwa, haka ne. Ammar ba shi da makusa, amma kina ganin zai yarda ya auri wacce ba ta da asali?
To amma idan har kin san haka, me yasa ba za ki fito da shi a matsayin wanda kike son aura ba?
Eh na sani haka ne yar uwa, na san ba shi da makusa. To amma matsalar ba daga ni ba ce. Kin san shi ba zai taɓa yarda ya auri mara asali ba.
Shi ne faɗa miki hakan da bakinsa?
Eh yar uwa, ko bai faɗa ba ni na san cewa wata rana idan ya gano ko ni wace ce, dole san da yake mun sai ya juye ya koma ƙiyayya.
Haka ne, amma fa sai dai idan ba son ki yake tsakani da Allah ba. Amma in dai ko yana ƙaunar ki tsakani da Allah, daidai ta ƙwayar zarra na soyayya ki ba zai ragu a zuciyarsa ba. Amma ni dai shawarar da nake baki a nan ita ce, ki nemi zaɓin Allah, zai fi miki wannan abin da kika ɗauka.
To shikenan yar uwa, mu je.
Ina ruwanka da zuwa na? Ina ruwanka da zuwa na? Me ya haɗi na kifi da kaska? Kai, ka fita daga ido na in rufe. Ni za ka gaya iskanci? Duk wani iskancin ga da shigantakar ka na sani, kar nake da nake ganin na. Ba na hana ka zuwa gidan nan ba? Yarinya nan ƴar uwa ku ce? Ƴar uwa ku ce?
Me ya haɗa ka da ita? Za ka dinga zuwa kana manne mana. Ko da kai muka haɗa kuɗi muka sai wannan gidan? Eh? Wallahi ka fita daga idona. Ka ga na gaya maka ka kiyaye ni, ni ma ba da yake gani na ɗan iska ne ni. Lamba ɗaya in gaya maka. Sai da na shekara 15 ina ɗaukar hoto. Ka san da ƙarshen iskanci kenan ɗaukar hoto ko? Ta, bari ka gani. An bariki ne ni nan nake gani wallahi wallahi sai mu da ku ni da kai.
Kawu.
Haba malam.
Kawu, ni kuma me?